Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Safiya, kashi na 9. Ya buɗe Google ne ya tsaya na tuno sunan da ta gaya masa, Safina Ibrahim. Amma da ya fara typing sunan, sai ya samu kansa da typing Safiya Adam Muhammad. "Damn it," ya faɗa a fili. Kawai sai ya tsinci kansa da jin yana son yin bincike akan Safiya. Ya ga result da dama da ba su da dangantaka da Safiyan da yake nema. A nan ya ga Instagram account ɗinta da 'yan post ɗin da ta yi wanda take yawanci na abinci ne. Ya yi murmushi a cici. Sai kuma ya sauri ya fita ya ci gaba da bincikensa. Amma bai ga wani abu da zai linking ɗinta da aure ba, ko kuma ya directing ɗinsa zuwa ga mijinta. Ya koma search engine ɗin, sannan ya typing Alhaji Adam Muhammad. A cikin result ɗin ya ga wanda yake nema, ya gane hotonsa daga hotunansa da yake gani a wayar Safiya. A nan ya ga tarihin rayuwarsa da aka wallafa, ya shiga idanunsa na neman abin da yake nema. An yi rubutu ne akan ci gaban da ya samu da dama da irin tarin arzikin da yake da shi da kamfanoni da ya mallaka. Amma lissafa shi a cikin manyan masu kuɗin Najeriya. Ya yi ta wucewa har ya zo kan abin da yake nema. A cikin tarihin rayuwar tasa inda aka lissafo matansa. Sunan farko shine Safiya, sai kuma Sa'adatu. Ya kife fuskar laptop ɗin da ƙarfin da shi kansa ya san ta lalace. Ya miƙe sannan ya jifa da kujerar da yake zaune a kai. Sai kuma ya zauna akan gado tare da rintse idanunsa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya furta a hankali. Sai yaushe zuciyarsa za ta daina azabtuwa? Yaushe wannan abin zai zo ƙarshe? Ya koma da baya ya kwanta yana kallon sama. Bai san me zai yi tunani ba, bai san me zai yi ba, bai kuma san tsawon lokacin da ya ɗauka a haka ba. Daga baya ya koma ya zauna, sannan ya ja wayarsa ya buɗe lambar Safina, sannan ya kira. Ba jima ba aka ɗauka. Alhamdulillah, Allah shine abin godiya. Tunda ni sallah nake zaune akan sallah ina gaya wa Allah buƙatuna akan ka. Gashi kuma ban tashi ba sai da Allah ya amsa min ya juyo min da hankalinka gare ni. Ya ce, "Listen Safina, in za mu yi wannan abin to mi shi cikin gaggawa. Zuciyata a karye take a halin yanzu. Ina cikin soyayya mai tsanani da wata da ba zan taɓa iya samu ba. Wannan ne dalilin da ya saka aka matsa min akan auren nan. Ba na son shiga haƙƙin duk wacce zan aura. Saboda ina son ki san irin mijin da zaki aura. Babu rufa-rufa, zan aure ki ne saboda ina son in faranta wa iyayena rai. Amma abu ne mai yiwuwa ba zan taɓa son ki ba ko wani daban. Me kika ce? Kin amince?" Sai da ta yi shiru na wasu lokuta, ga dukkan alamu maganar ta dake ta sosai. Sannan ta ce, "Ban san me gobe za ta haifa ba, babu wanda ya san gobe, yanzu na sani. Abin da na sani a yanzu kuma shine ina son ka, ina matuƙar son ka. Na kuma san cewa in na aure ka zan baka dukkanin kulawar da miji yake buƙata daga gurin matarsa. Na kuma san cewa ita zuciya an halicce ta ne bisa san mai kyautata mata. Ta iya yiwuwa za ka iya sona a gaba. Maybe wata rana in ka tuna da waccan har sai ka ja haushin kanka ma, kana tunanin me ma ya kai ka kaso ta. So, eh, na yadda zan ɗauki wannan kasadar, na amince. A bisa alƙawari guda ɗaya. Cewa za ka yi iyakacin bakin ƙoƙarinka akan ka sauke dukkan nauyin da addini zai gindaya a tsakaninmu, kuma ba za ka wulaƙanta ni ko ka goranta min soyayya ta ba. A cikin sati 2 aka gama bincike, kuma a iyakacin abin da aka samu babu wani abu da zai hana aure a musulunci. An gano asalinta, an kuma yi bincike akan tarbiyyarta. Daga nan uncle ɗin Gidado, Uncle Habib Faruk da kuma mijin antinsa Maimuna, suka je haka Katsina suka nema masa aurenta. A take kuma ƙanin mahaifinta ya ba su aurenta. Aka saka rana sati 6, yanda zai zo daidai da na Mufida, kamar yadda iyayen ango suka nema. Daga nan kuma sai aka ci gaba da gudanar da shirye-shirye a dukkan ɓangarorin biyu. Sama-sama muka yi magana da Muktar, ne kuma iyakacin ƙoƙarina na ganin cewa ban yi masa wulaƙanci ba, tunda yanzu ni ce da kaina na neme shi. Sai dai kuma na katse maganar da cewa akwai abin da nake yi amma zan kira shi idan na gama. Na miƙe ba tare da na kalli Abdul ba na ce, "Zan shiga ciki, na gode da saurari na da kai." Ya miƙe shi ma. "Amma da zaki ji shawara ta, kar ki koma ciki yanzu. Ki dan ba su space. Ki bari su huce tukunna, ke ma ki huce." Na tsaya amma ban ce komai ba, ya miƙe shi ma. "Bari in kai ki gida." Na juyo. "Ba gidanku za mu koma ba. Mun samu gurin da za mu zauna na wannan lokacin." Ya ce, "Na sani, amma za ku ɗauko kayanku daga gidan namu aiko? Bari in kai ki can sai ki ɗebo muku kayanku." Ban ci gaba da musu ba saboda ni ma bana son komawa gurin Momi da Daddy a lokacin. Muka shiga motarsa, muna tafiya a hankali ina jingina kaina a jikin windo tare da rufe idona. Ina jin ina ma dai mutum yana iya hana kansa tunani. Na jima a haka sannan na ji ya ce, "Fiya, wata tambaya nake son yi miki. Ban san yadda zaki ɗauke ta ba, amma please kar ki ji haushi. Bana nufin komai sai alkhairi. Kawai zan tambaye ki ne don na ga mun samu fahimtar juna. Kina da zaɓi, zaki iya bani amsa ko ki yi." Na ɗago kaina tare da buɗe idona na ce, "Ina jin ka." Kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce, "Akan wannan da kika ga min kina so, shine baban bebinki?" Ne sauri na kalle shi, ya daga hannu. "Ki haƙuri, in ba kya son amsawa kawai ki manta." Na juya kaina na ci gaba da kallon gefe, sai da na jima a haka sannan na ce, "Ba shi ba ne ba. Amma ka san wani abu? Wani Wani lokacin in aka yi min irin wannan tambayar, ji nake ina ma shi ɗin ne. Da abubuwa sun fi zuwa mana da sauƙi daga ni har shi. Da sai dai Daddy ya faɗin shi ya gama. Maybe ma ran shi ba zai kai yanzu ɓaci ba. Shi ma nashi iyayen in suka ji ransu ya ɓaci su yi faɗa. Amma dukansu ba za su iya koran mu ba tunda suna son mu. A ƙarshe dai za su nema mana mafita ne wanda zai iya kai mu ga auren juna. Mu yi aure mu riƙe bebin mu, mu rayuwar mu cikin farin ciki har ƙarshe. Ban jima a gidan Anta Hajja ba, na gama haɗa kan kayan mu. Tare muka tafi da ita zuwa gidan da Daddy ya kama mana, muka ɗan yi gyare-gyare kafin su Daddy su zo. Ita ta kira Momi ta gaya mata muna tare, da furnitures da komai a gidan, don haka kayan sakawa mu kaɗai muka shiga da shi. Sai 'yan abubuwan da na ga babu ne mana oda za a kawo mana har gida. Tunda su Daddy suka zo, daga shi har Momi, babu wanda ya kula ni. Mustapha ne ya kai shi ɗakin da aka shirya domin shi, sannan ya shirya masa kayansa da duk abubuwan buƙatarsa. Ni dai da na ga na gama abin da zan yi kuma babu wanda yake yi min magana, sai na wuce na tafi ɗakin da yake a matsayin nawa, ne kwanciya ta. Sai dare sannan Momi ta shigo. "Ki tashi ki ci abinci," ta ce min. Na miƙe zaune kawai ban ce komai ba. Sai ta zauna a bakin gado tana kallo na. Ta ce, "Safiya, wannan ita ce magana ta ta ƙarshe da zan yi miki akan aurenki. Duk da cewa yanzu ma ba wai zan yi miki magana ba ne ba don ina saka ran zaki canza ra'ayinki ba. Zan yi ne kawai don nuna miki irin yadda raina ya ɓaci akan maganar. Baki yi halacci ba, Safiya. Daga ke har mahaifinki ba ku yi halacci ba wallahi. Ai na san kin san komai. Duk da ni ban taɓa zama na gaya miki ba, dan bana son ki ɗauki magana kamar gori. Amma na san duniya ta gaya miki. Kin san irin halaccin da ne wa Safiya. Ni na ɗauke ta a matsayin 'yar aiki, sannan na mayar da ita mutum. Duk abin da Safiya ta zama a rayuwarta, wallahi ni ce sila. Haka ke ma kuma. Tun kina zanin goyon ki na ɗauke ki na riƙe ki tamkar ni na haife ki. Amma yanzu ni ce abin gudu a gurin ki? Shi kuma mahaifinki ya goya miki baya kamar yadda ya saba ko da yaushe. Babatansa da faɗansa na banza ne in dai akan ki ne baya iya juya ki. Sai abin da yake so shi kike yi. Ba a saka ki, ba a hana ki. Kuma kowa ya san dalilin da ya saka kika samu kanki a halin da kike ciki kenan. Amma har yanzu bai ɗauki darasi ba. Da wasu iyayen ne ma har wani zaɓi za a baki bayan abin da kika aikata, kuma a ce an baki zaɓin mijin da zaki aura? Da wasu iyayen ne da tuni baki faɗi uban shegen cikin ki ba? Kuma na san abin da za ku yi nan gaba. Tunanin ku yanzu shine in an haifi shegen a ɗauko shi a kawo min a ce in riƙe shi saboda ni ce karkatacciyar kuka mai daɗin hawa ko? To wallahi kar ku sake ku doso ni da shi ma. Na faɗa miki wannan ne don ki sani. Zan ci gaba da sauke nauyinku da Allah ya ɗora min daga ke har mahaifinki. Amma na daina wuce gona da iri akan dukkaninku. Na daina saka bukatunki saman na 'ya'yan da na haifa da cikina, tunda kun tabbatar min da cewa ba ni na haife ki ba. Kun tabbatar min da matsayina na matar uba. Kuma na ɗauki matsayin nawa. Har ta gama ban ce komai ba, tana gamawa ta miƙe ta bar min ɗakin. Ni ma kuma na koma na kwanta na ci gaba da kallon silin. Shin da gaske na yi wa Momi butulci? Haka rayuwa ta ci gaba da tafiyar min har tsawon sati 3. Momi ta janye jikinta sosai daga gare ni. Haka Mustapha ko magana baya yi min. Ni ma kuma dama ba so nake yi min magana ba. Daddy ma kamar ko da yaushe sama sama yake min magana. In dai har mun yi doguwar magana to faɗa ne. Kullum ɗakina ne gurin zamana akan sallayata. A nan nake sallata, a nan nake kuka na, a nan kuma nake bacci na. Na ci gaba da zuwa asibiti ganin likita, na kuma tabbatar masa da ra'ayina na ba da ɗan ciki na for close adoption idan an haife shi. A ran da muka cika sati 3 a gidan ne, bayan na tashi da safe, na fita da niyyar gaishe da Daddy da Momi kamar yadda na saba kullum. Ina fita falo sai na ga Daddy shi kaɗai a zaune akan electric wheelchair ɗinsa da kofin tea a hannunsa. Na ƙarasa na gaishe shi, ina lura da ɓacin ran da yake bayyana akan fuskarsa. A raina har na fara lissafin ko na yi wani sabon laifi ne. Amma sai na ji bai yi min faɗa ba bayan amsa gaisuwa ta da yi. Na miƙe ina dube-dube, na shiga kicin na fito. Na kuma shiga ɗakin su Daddy na fito, amma ban ga Momi ba. Daddy na ji ya ce, "Ta tafi." Na juya ina kallon sa, "Ta tafi ina?" Ina kallo na shi ma ya ce, "Gida, sun tafi Najeriya ita da Mustapha. Wai auren Safina za a yi. Safina ce wai aka bayar da ita ba tare da ko faɗa min an yi ba. Suka shirya tafiyarsu ba tare da sun gaya min ba. Sai da safe kawai suka fito da akwati wai Najeriya za su tafi bikin Safina. Ta ce wai na nuna mata cewa ke ba ‘yarta ba ce. Shi ya saka ita ma ta nuna min cewa Safina ba ‘yata ba ce ba." Na zame na zauna akan kujera cikin mamaki. "Aure, Daddy? Safina ce za ta yi aure amma ni ban sani ba? Ta yaya? Garin yaya? To wa za ta aura ma?" Ya ce, "Bata gaya miki ba ke ma? Kuna magana kuma?" Na gyaɗa kai, na san mun ɗan samu saɓani da Safina kwanan bayan nan. Sannan issue ɗin mafi yawanci laifina ne, saboda yadda nake mata rashin ɗa'a a 'yan watannin nan. Hakan kuma yana da dangantaka da yanayin da nake ciki wanda ba shi da daɗi. Amma ban ɗauka har za ta iya yin aure ba tare da na sani ba. Sannan ko shekaran jiya mun yi chat da ita. Mun ma yi magana akan magana ta da Muktar. Na ce muna magana, Daddy, amma ko alama bata nuna min ba. Wa za ta aura kuma? Ya girgiza kai, "Ban sani ba. Ba su gaya min ba kuma ni ma ban tambaya ba, tunda sun nuna ban isa ba." "Baki san samarinta ba?" Ni shiru ina tunani.
Safina ba ta da saurayi, ni dai ban san wani saurayin da take kulawa ba. Na tuno da sanda takan yi min kallon zautacciya idan muna waya da Gidado. Da ce ita soyayya haushi take bata. Ta ya kuma za ta yi haka? Na faɗa a fili. Daddy ya ce, ba laifinta ba ne, na tabbata Sa'adatu ce za ta hana ta faɗa, don tana so ta ɓata min rai. Tana so ta nuna min nata ikon. Ni ajiyar zuciya, babu komai Daddy, kar ranka ya ɓaci. Ba ma buƙatar su, za mu iya kula da kanmu, su je su yi mata aure. Allah ya sanya alkhairi. Abin da ya kamata mu yi yanzu, mu ɗauki hayar wani kamar nurse haka da zai dinga kula da kai. Sai kuma mu nemi mai aikin gida da za ta dinga shigowa ko da sau biyu ne a sati tana kula da gidan. Zan iya tuƙi, duk inda za mu je zan iya kai mu. Ya shiru yana kallo na da murmushi a fuskarsa, sai kuma ya girgiza kai. Safiya kenan. Kin ɗauka damuwa ta kenan wanda zai kula da ni? Damuwa ta shine wanda zai kula da ke idan babu ni. Ba na buƙatar wata gaba ta shiga tsakanin ku ke da su, saboda ko babu dangantaka ta jini, su ƴan uwanki ne. Ba na son in babu ni ki rasa wanda zaki tunkara. Ke ba ƴan uwa ne da ke ba. Sannan aka yi auren ke da Muktar, ƴan uwan mijinki sun zama naki. Ke ba yayye ne da ke ba. In na mutu ya zaki? Na koma na zauna ina jin wani kaɗaici yana lallaɓe ni, tamkar ni kaɗai ce a duniya. Ya ci gaba. Shi yasa da farko na so auren ku da Mustapha. Hakan zai ƙara danƙon dangantakar da take tsakaninku. Hakan kuma zai sa ba za su fitar da sirrinki ba. Sannan za ki ci gaba da riƙe Ahmad a matsayin uba, ba a matsayin uban miji ba. Zai kuma saka ido ya ga cewa ba su cuce ki ba. Amma yanzu ban san me zan yi ba. Sai dai addu'a Allah ya ƙara ara min lokaci. Na gyara zama. Amma Daddy, baka ganin wannan tafiyar da suka yi suka bar mu ta nuna ainihin manufarsu ne? Ta nuna cewa ba soyayya Allah da Annabi suke yi mana ba. Ya ce Allah kaɗai ya san abin da yake ran bayinsa. Ban san abin da yake ran Mustapha ba. Amma na san Sa'adatu ba muguwa ba ce, kawai tana tsoron za ta iya rasa komai ne. Na yi ƙoƙarin gane magana amma ban fahimta ba, sai na canja magana. Ai ina da twins. Ya yi murmushi ya ce, eh, suna daga cikin dalilin da ya saka dole in gyara tsakaninku kafin in bar duniya. In ba haka ba za ki rasa su suma. Dan babu yanda za a yi su juya wa uwarsu baya saboda ke. Daga nan na tashi na shiga kicin, na haɗa wa kaina smoothie. Na zauna ina sha ina jimamin abin da ya faru. Har lokacin na kasa yadda wai da gaske Safina ce za ta yi aure, amma wai daga ni har Daddy ba mu sani ba. Kuma na ji a raina babu abin da nake son sani irin wanda za ta aura ɗin. Waye shi? Yaushe suka haɗu? A ina suka haɗu? Na yi ƙoƙarin mantawa da abin in fuskanci abin da yake gabana, amma sai na ji na kasa. Na koma ɗaki na ɗauko wayata na kira Hassan. Dole ai na san twins za su sani, musamman tunda suna Najeriya. Hussein ne ya ɗauka da murna a muryarsa ya gaishe ni. Yaya, da ke za a taho? Kun fasa zama a can ɗin? Mun ɗauka ai cewa kuka yi sai kin haihu za ku dawo Najeriya. Na ce no Hussein, ba da ni za a taho ba. Kun yi waya da Momi kenan? Ya ce eh, ɗazu ta kira ni ta ce ga su nan za su taso. Na zata ma gaba ɗaya za ku taho ai. Na ce a'a, ita da Mustapha ne kaɗai. Ni da Daddy muna nan. Na ji canji a muryarsa, amma me yasa? Me yasa za su taho su ba ku kaɗai? Gashi Daddy babu lafiya, ke ma kuma haka. Na ce Momi ta ce bikin Safina za a yi, kun sani? Bikin yayi Safina? Ya mai min da tambaya ta. Ni ajiyar zuciya, ba su sani ba su ma. Ya sake tambaya, wa za ta aura? Ban sani ba Hussein. Ni ma abin da na kira in tambaya kenan. Daga ni har Daddy ba mu san komai akan auren ba. Kuma abin bai mana daɗi ba da ba mu sani din ba. Ina jin sai na magana da Hassan a kusa da shi. Sai Hassan din ya karɓa ransa a ɓace. Amma wannan ba daidai ba ne. Kawai ta ce mana za ta je Katsina tun sati 2 da suka wuce, kuma har yanzu bata dawo ba. Bata ce mana komai ba. Na ce babu komai. In sun dawo kwa tambaye su ƙarin bayani sai mu ji. Ya ci gaba da faɗa sai na kashe wayar, dan na san idan ya fara ba dainawa zai yi ba. Shi ma ya yi gadon zuciya irin ta su Daddy. Daga nan kuma sai na mai da hankali na gurin sama mana solution ni da Daddy. Na kira Abdul na nemi taimakonsa. Na gaya masa abin da nake buƙata. Ina son a samo wa Daddy nurse namiji da zai ke taimaka masa da al'amuransa na yau da kullum. Sannan kuma da ma'aikaciya mace da za ta ke shigowa sau biyu a sati tana gyara gidan. Ni zan iya girki da ɗan sauran ƙananan ayyuka. Shi ma ya mamaki da ya ji cewa su Mummy sun koma Najeriya. Zuwa yamma sai gashi na shi da Uncle Sofian sun zo. Suka zauna a gurin Daddy har dare. Sannan Uncle Lukman ya tafi ya bar Abdul ya kwana da Daddy. Sai da safe sannan nurse ɗin da aka ɗauka haya ya zo. Anty Hajjo ta kira ni ta ce in koma gurinta, amma sai na nuna mata na fi son zama a nan tare da Daddy. Ina so in samu lokacin da zan iya samu tare da shi, kuma na ji daɗin kwanakin da suka biyo, dan na samu ina ɗan motsa jikina wajen zirga-zirgar kula da buƙatun mahaifina. Abinci sai in yi masa kala biyar a rana. Mukan ci tare wasu lokutan, in kuma 'yan faɗan sun zo ya balbale ni da faɗa, sai in tashi in shiga ɗaki. Daga baya sai na fahimci cikin jikina ne yake tunzuro sa yake faɗan. Sai na kuma iyakacin ƙoƙarina wajen ganin na saka kayan da za su ɓoye cikin. Kwana 4 da tafiyar su Momi, Safina ta kira ni.
Ni tunda su Mummy suka tafi ban kuma yi mata magana ba, ko chat ita ma haka. Ranar sai ga kiranta. Kamar ba zan ɗauka ba don ƙara nuna mata ɓacin raina, amma kuma san in samu amsoshi na ya saka na ɗauka. "Kin yi fushi ko ƙanwata?" Na ce, "Oh, dama kina da ƙanwa a duniya? Na zata 'yan Katsina ne kawai 'yan uwanki." Ta yi dariya. "Wallahi ba laifi na ba ne ba. Mummy ce ta ce kan in gaya miki don kake gaya wa Daddy. Tana fushi don ya ƙi yarda da auren ku da yayan Mustapha. Sai yanzu na ce mata ni dai zan yi miki magana. Tsakaninsu daban, tsakaninmu daban." Cikin ɓacin rai na ce, "Amma ta ya zaki haka, Safina? Ni ban damu da rashin gaya min ɗin da baki ba, amma Daddy fa, Daddy fa, Safina. A ce ba za a gaya masa maganar auren ki ba?" Ta ce, "Na gaya miki ba laifi na ba ne ba." Na ce, "Amma ai za ki iya shawo kanta ko kuma ki bata wata hanyar da za a sanar da shi." "To ya kike so in yi? Yanzu sai kawai in kira Daddy in ce masa an zo neman aure na, an saka rana?" Na girgiza kai. A gani na Daddy ya fi ƙarfin haka a gurinki. A tunanina duk wanda zaki aura gurin Daddy zai zo ya nemi aurenki. Sai ya amince sannan shi zai kai shi gidanku a Katsina. Ta ce, "To yanzu dai an riga an yi an gama. Ni dai ke zaki taya ni bawa Daddy haƙuri dan Allah. Na san in yayi fushin sa ke kaɗai yake sako da shi." Na ce, "Ni ba zan shiga cikin wannan maganar ba. Ni ma lallaɓawa nake yi, dan laifuka na sun fi na kowa yawa a gurin Daddy." Daga baya da na tambaye ta game da wanda za ta aura, sai ta bani labarin cewa a waya suka haɗu. Kawai friend request ya tura mata ta yi accepting. Shikenan cikin ƙanƙanin lokaci suka fara soyayya. Ashe dama a gidansu kuma an fara matsa masa ya fitar da mata, shine ya fitar da ita. Ni mata murna ta ce, "Zan so in ga kun haɗu tare da shi, dan na san ke ma za ki so ni da shi." Bayan mun gama wayar da ita, na tashi na shiga wanka. Bayan na fito sai na samu kaina da tsayawa a gaban mirror, ina kallon kaina, ina tunanin yaushe rabon da in kalli kaina a madubi. Zan iya cewa ma ni har na manta da kamanni na. Na lura da yadda na yi baki na rame sosai, idanuwa na suka faɗa ciki. Duk kyallin fuska ta yi dasashe, ga uban ciki na da sai ƙara girma yake yi abinsa. Na ɗora hannu akan ciki na ina kallon sa a madubi. Allah ne kaɗai ya san irin azabar da cikin nan ya bani, tun daga samun sa har zuwa wannan lokacin. Laulayi babu irin wanda ban sha ba, ciwo babu irin wanda ban yi ba, azaba ta duniya kam na ganta akan cikin nan. Na tuno da fiyan da irin gata da irin shagwabarta, na hango ina ma a ce da aure na samu wannan cikin, da auren Muhammad. Na lissafo irin shagwabar da zan zuba masa. Ina jin ko ban ɗaki ma sai ya goya ni a kai ni. Na hango irin san da Daddy zai yi wa abin da yake ciki na. Wataƙila ma sai ya ƙwace min fada a gurinsa. Na hango irin san da Muhammad zai yi wa cikin nan da a ce nashi ne. Ne murmushi ina tuna kalamansa. Kullum baya rasa abin da zai faɗa da yake da alaƙa da aurenmu ko 'ya'yanmu. Kullum in ya so ya tsokane ni sai ya ce zai gaya wa 'ya'yanmu abin da nake yi masa. Na tuno sanda ya gane ina tsoron asibiti, ya ce duk da zan haihu za a sha drama. Ina mamakin da a ce mun yi aure da ya haihuwa ta za ta kasance a gidansa. Maybe tare za mu yi labour ko kuma doctor ya kora shi waje. Dan in ina ganin sa a gurin ƙara rikicewa zan yi. Ai ko ba zai fita ba, na faɗa a fili, ɗan ƙaramin hauka zai yi musu. Ne murmushi. Sai kuma na ɓata rai ina tuno da zahiri na. Na rasa komai. Mutumin da ya min fyaɗe ba da iya budurci na kawai ya tafi ba, ya tafi da komai. Bai banni da komai ba sai raɗaɗin zuciya mara misaltuwa. Ni yanzu ba komai bace sai fanko, kangarwar da bata da wani buri ko fata a rayuwa. Babu wani karsashin rayuwa, babu wani buri ko fatan gobe. Ƙara wayata ta dawo da ni cikin hayyacina, na goge hawayen da ya sauko kan kuncina, sannan na kalli screen ɗin. Sunan Muktar na gani. Na ɗauke kaina gefe, ina ci gaba da kallon surata a jikin madubi. Bana son kare zuciyarsa a kowane lokaci, amma shi ya kasa ganewa. Ya kasa fahimta cewa dan na ce na zaɓe shi, ba wai yana nufin ina son sa ba ne ba. Na zaɓe shi ne dan ba ni da wani zaɓi. Wani lokacin ina mamakin ya auren mu zai kasance da shi. Dan ni ba ni da burin komawa Najeriya ko da na rabu da cikin nan. Ya sake kira, na ɗauka na saka a kunne na, ban ce komai ba. "Habibti," ya faɗa. Ni shiru ban ce komai ba. "Ko bacci kike na tashe ki?" Na ce, "Mm. Ko ba kya jin daɗi?" Na ce, "Mm. Okay, bari in baki ki huta. Dama ca ne bari in duba in ji ya kike. Wallahi bana jin daɗin zaman ku ku kaɗai, daga ke sai Daddy. So nake in taho amma Abba ya hana ni. Ya ce in bari sai kin haihu tukunna sai in taho. Amma kin san me? Ina ga suna shirin za su ɗaura auren nan ne kina haihuwa. Maybe shi ya saka ya ce in bari. Wataƙila sai a ango zan taho." Na ji kamar in rushe da kuka, amma na ci gaba da riƙe waya a kunne na. Ya ci gaba. "Ke har yanzu baki gaya min shirye-shiryen ki game da auren ba. Su Abba sun ce ɗaurin aure kawai za mu yi. Ba na son duk wani abu da zai jawo hankalin mutane kanmu. Amma ni ina son ki samu duk abin da yake da burin yi a aurenki. Amma baki taɓa faɗa min ba, ko akwai wani abu na musamman da yake so?" A hankali na ce, "Ni babu abin da nake so, in an ɗaura auren kawai shi kenan." Ya ɗan yi shiru. "Na san ba kya so na, amma wannan ba game da ni ba ne. Ina so ki samu duk abin da zuciyarki take so ne. Na san mata da son biki.
Na tabbata kuma ke ma kina da shirye-shiryen da yake so. Na katse shi. Mata daban-daban ne ai, kowa akwai abin da yake so. Ni ba na son biki, ba na son yin komai. Na faɗa ina jin raina yana ƙara ɓaci. Ya sake yin shiru, sai kuma a hankali ya ce, "Na tabbatar da shi zaki aura da baki ɓata rai dan an ce ki faɗi shirye-shiryen da zaki a biki ba. Na tabbata da Gidaɗo ne, da sai kin fi kowa murna." Na miƙe tsaye kamar an tsikare ni, na ce, "Kar ka sake." Na faɗa cikin sarƙewar murya, "Kar ka sake ambata min sunansa." Ya ɗan yi dariya kaɗan. Okay, na daina. Kawai ina so ne in ji kin yi magana dama, kin bani ina ta magana ni kaɗai. Shi saka na ɗan taɓa miki inda yake miki ƙaiƙayi. Amma ni ma kishi na ba zai bani in kuma ambata sunansa ba. Kin san, na kashe wayan ne jifa da ita kan gado, sannan na koma na zauna tare da dafe kaina. Wani irin ɓacin rai nake ji, wani irin ciwo zuciyata take yi min. Na san Muktar ya san Gidaɗo, kamar yadda shi ma Gidaɗo ya san shi, amma ba su taɓa magana da juna ba. Kuma wani daga cikinsu bai taɓa yi min maganar ɗayan ba. Ban san me saka jin sunan Gidaɗo a bakin Muktar ya ɓata min rai har haka ba. Na ja wayar tawa ina kallon hoton kan sikirin ɗin. Hannun Gidaɗo ne a ajiye akan sitiyarin motarsa. Allah sarki Muhammad, na faɗa a fili. Allah ka dubi bawanka. Na sani ina son Muhammad sanda ba zan iya kwatanta shi ba. Na kuma sani shi ma yana yi min sanda ban taɓa ganin irinsa ba. Na tuno da haɗuwar mu ta uku, na tuna da yadda ta kasance. Tun da muka rabu da shi a ranar da muka yi haɗuwar mu ta biyu, zuciyata bata samu sukuni ba. Na ji haushinsa sosai a ranar, haushin rashin karɓar nan ba ta da bai yi ba. Na kuma ji haushin kaina akan me ya saka ni ban karɓi tashi ba, tunda shi ya manta bai karɓi tawa ba. Amma kuma ni na san kaina, na san jin kaina na ƴa mace ba zai bani na karɓi namba ɗin saurayi ba, ko kuma ni in fara nuna masa ina son nambarsa ba. Na san cewa na kamu da sansa, duk da cewa a lokacin ban san so ba. Amma na fi so a ce shine da kansa ya fara ambata min yana so na ba ni ba. Wani lokacin kuma in ina tunaninsa sai in ji haushin kaina. Ina ganin kamar shi ba shi ma da ra'ayi a kaina. Shi ya saka ma bai karɓi namba ta ko ya nemi address ɗina ba. Ina nufin wani saurayi ne zai ga budurwar da yake so su yi magana sosai kuma har su rabu amma bai karɓi lambar ta ba? Haka ake yi? Tun ina ɗaukan abin wasa har ya zama min gaske. Kullum in ina zaune ni kaɗai shi nake tunawa. Sai in yi ta bita maganganun mu a raina, ni kaɗai ina murmushi. In kuma na kwanta bacci, Muhammad sai ya bi ni cikin bacci na. Amma a baccin nawa yana karɓar namba ta. Har ya kira ni a waya mai ta hira. Ina ta murna, sai na farka sai in ga ba haka ba ne ba. Lokacin dama Daddy ya kawo ni Abuja, da niyyar Uncle Ahmad ya nema min jami'a a cikin manyan jami'o'in Abuja saboda in samu zauna a guri ɗaya. Saboda in samu in zauna guri ɗaya, in daina bin sa ƙasa ƙasa. Uncle Ahmad ɗin ko yayi ƙoƙarin samun min admission ɗin. Jira kawai yake yi a fara registration ya kai ni in yi. A lokacin ne wata dabara ta zo min. Alhamdulillah, to 'yan tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 10. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like da comment a kashi 5 ɗin farko da na ƙarshe don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwar kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.